Daidai nan wajen za mu koyi yadda ake deposit. Yadda za ka yi deposit, ka zo ka ta saman nan ga wajen deposit. Bayan ka taɓa, zai baka 30% bonus deposit. Shikenan, sai ka yi scrolling to the downside har sai ka ga bank transfer, gashin nan. Sai ka taɓa option ɗin bank transfer. Bayan ka taɓa option ɗin bank transfer, minimum deposit ɗin $10, maximum $17,000. Sai ka zo ka sai ka saka amount a nan wajen. A nan wajen maybe zan sa $1,000. So whatever duk amount ɗin da ka sa. And then a daidai wannan stage ɗin akwai bonus ɗin da za a bani daga kan $100 in na yi deposit ya yi sama za a bani bonus. Za a bani bonus $101. Kun ga kenan yanzu kuɗi na zai zama nawa? Zai zama $1,350. Abin da zan yi next shine sai na zo ni sai na taɓa deposit. Bayan ka taɓa deposit ka ɗan jira shi zai kawo ka nan wajen. Yana kawo ka nan wajen da time da komai. Na farko ga bank name ɗin. Da farko abin da za ka fara lura da shi amount. Kuɗin da za ka tura 880,000 da zan tura. Amma duk amount ɗin da ka sa a can, in $10 ne, in $30 ne, in $100 ne, amount ɗinka zai zo ya sama. Amma ni na sa $1,000, ga kuɗin da zan tura. And then zan tura ne ga bank name ɗin Wema Bank. Ga account name nan, gashin nan KPY. And then ga account number. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne details ɗin da zan tura kuɗi. So a nan wajen ga warning, akwai expire. Idan har ka kai minti 58 ko awa ɗaya ba ka yi making transaction ba, idan ka zo ka tura kuɗi daga baya, ka yi asaran kuɗinka. Shikenan, bayan ka yi making transaction naka a nan, ka tura musu kuɗi, ka tura account number ka haka, ka tura kuɗi normally, shikenan za ga ya wuce. Ko da account ɗin wani ne ma za ka iya turawa. Wannan shine yadda za ka yi deposit ta NGN, simple and easier.